Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A gani ɗauke da wani mujarrabin tasrifi dan lallai sirrin nan ba mu fitar da shi ba sai da muka gwada. Sirrikan ya zo da nau'ika iri-iri, ya zo shi a littattafai kala-kala. To amma asalin yadda haƙiƙar sirrin yake na duba na sai na ga lallai yayi wannan shine asalin a haƙiƙar sirrin. A wanda yake so ya fitar da kuɗin da suka kai miliyan 100, to ana samun rairai mai tsarki. Mutum in ya samu rairai mai tsarki zai zana wannan hatimi mai albarka, a tsakiyar nan zai sa naira miliyan 100 ko naira jaka 1000, ko kuma zai sa cedis Ghana miliyan 1, ko kuma zai sa dola 500. To idan dola miliyan 1, ai miliyan 50, to idan ya sa wannan a tsakiya, amma dai ba a so a sa abin da ya haura haka. Idan mutum ya zana wannan sai ya ɗan ɗiga zaiba fara a kan hatimin, sai ya rufe da farin yadi. Bayan ya rufe da farin yadi sai ya shiga wannan lazimi na inna ma'amuru idza da shi'a nan ya kula lahu kun fayakun. Ana yin haka ake lazimi. Insha Allah mutum ba zai cika wannan adadi ba har sai abin da yake nema ya sauka. To sannan bayan mutum ya gama aikin sai ya fito da a wannan daren, sai ya rufe wannan ɗakin. Idan ya rufe ɗakin sai ya fito ya tafi wani guri inda zai kwanta. Da gari ya waye sai ya zo ya buɗe ɗakin, yana buɗe insha Allahu zai cimma wannan kuɗin a cikin wannan gurin. Amma dai ana amfani da turaren kiko. Ana amfani da turaren kiko mai kan kunkuru, to shine ake ɗiga da dama. Abin da aka ɓoye a cikin sirrin dama wannan turaren da kiko ne shine aka ɓoye insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Lallai wannan sirri ana ɗiban kuɗin da ya kai ma naira miliyan 100 insha Allah a cikin wannan sirri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Na kuma sake dawowa kamar yadda na faɗa muku, sirrin nan ya zo da hanyoyi ɗaya zuwa biyu, ya zo da hanyoyi da dama. Don lallai shi wannan sirri aƙalla da kala ɗaya, ɗaya, biyu, ina ga na mallake shi kusan kamar kala 50. To amma dai duk wanda ka buga za ga wannan yana ɗaya daga cikin haƙiƙanin shi. To shi kuma wannan fa'ida, idan mutum yana so kamar ya samu kuɗi ko ya buga kuɗin da ya kai ma naira miliyan 100, to da farko ana haƙa rami. Idan aka haƙa rami sai a zuba yashi a cikin ramin, sai a rubuta wannan hatimi. Bayan an rubuta sai a zuba farar zaiba, sai a rufe ramin da farin yadi, sai a kama wuridin inna ma'amru idza da shi a nan ya kula lahu kun fayakun. Ana yin lazimin 111. Bayan an gama sai mutum ya fita sai ya buɗe, amma bayan sallar la'asar ake yi. Sai ka buɗe, kafin ka buɗe zaka karanta inna ma'amru idza da shi a nan ya kula lahu kun fayakun, sai ka ce bismillah, sai a buɗe ramin. Shi kuma wannan ana yin hayaƙi ne da turaren shalmayaƙi. Ana hayaƙi da turaren shalmayaƙi, ana haɗa shalmayaƙi na gari da kashe rafi, sai kuma bahur maryam, sai a haɗa su. To lokacin da mutum zai fara wannan aiki sai ya ɗan zuba rushi haka a cikin ramin, sai ya fara turara ramin, sannan sai ya zuba yashi mai tsarki, sai ya turara, sai ya sa sai ya zana hatimin a ciki, sannan sai ya zo ya aiwatar da wannan aiki. To insha Allah shi ma wannan abin da muka tambayi hadiman suka faɗa, abin da ba a yi wa'annan turarukan, matuƙar insha Allah mutum ya cika wannan ƙa'idojin, in Allah da shi ma wannan sirri ne mai rai kuma sirri ne mai tashi insha Allah. Amma ba a sa sama da miliyan 100 a wannan sirri insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai. Alaikum assalam wa rahmatullah. Kuma da Allah masu gwada tasarifi suna yi na wasu da na hannunsu da na hannun jama'a wanda suke gani bai tashi, to a ci gaba da haƙuri. Shi fa tasarifi kamar mota ne da ta lalace wacce kake so kai, wacce kake so ka gwada kanikanci a kai. To kaga dole sai ka yi haƙuri, ka jure, ka ci gaba da jarabawa. Ana nan sai kaga abin da kai bai tashi ba, sai kaga kuma Allah ya nufa ya tashi. Kuma muna ba wa mutanen da suke gwada tasarifi shawara cewar da Allah a dinga daurewa ana yin sarfil ammar kafin aiki. Wanda bai zai iya ba ko bai da takardun sarfil ammar ɗin a hannun shi, insha Allah za mu fara sa sarfil ammar guda 33 nan duka in Allah ya yarda mun yi redin takardun su duka na kowane irin jinnul ma'i, jinnul ha'i, jinnul nari, jinnul turabi, jinnul kaza, in Allah ya yarda jinnul ɗair duka insha Allah za mu sa sarfil ammar wanda ya shafi waɗannan abubuwa.
Sannan ga duk waɗanda suke ganin abubuwa suke abubuwa ba su yin ijaba, to ka sani ya danganta, wata takardar a zahirin gaskiya ba ta yi, wata takardar kuma hadiman gurin da kake ja ba za su bari sirrinka ya tashi ya tasiri ba. Wasu kuma kai da kake lazumin kai ne baka ba ma lazumin matuƙar muhimmanci ba. A ce wanda ya shiga tasarifi ya buɗe data yana WhatsApp, kaga Allah na tuba, a ce maka ma tasarifin shi zai tashi sai wani iko na Allah, komai ƙarfin takardar shi. Mutum yana tasarifi kuma yana jiran, yana tunanin wani zai kira shi, ko kuma yana tasarifin nan yana ɗaukar kiran mutane, kaga yana da wahala a ce wannan tasarifin za ta tashi. Ko a'a, mutum yana tasarifi ga hayaƙin da ya kamata mutum ya yi, amma ya je ya samu ga mai ɗan tsada kuma ga mai sauƙi, ya ebi mai sauƙi. Sannan sau da dama mukan shiga tasarifi ba hayaƙi na kariyar kanmu, ko da kuwa misali kamar irin ƙeƙayin dawa ko ƙeƙan maiwa ko ƙeƙan abin takanda. A ce su waɗannan duk abubuwan ba mu turara guri, sannan mutum ya zo ya ja tasarifi, kaga dole zai dinga rigima da hadiman da za su yi mishi wannan aikin. Za ka yi ta ƙoƙarin kiransu ne ya zama na suke amsawa. Dan Allah mu daure. Kuma sau da dama ka sani yana daga cikin haƙƙin da zai sa kai tasarifin ka ko takardar da take tashi ta ƙi tashi. Za ka ga mutum zai sa takarda sai ya kwafe wata da biro, tashi ta gurin shi daban da yake cin gajiyar ta, wacce zai sa jama'a daban. To wannan ma gaskiya zai mai da al'amuran ka ya zamana ya koma baya. A haƙuri, duk takardar da muke sawa insha Allah muna iya bakin ƙoƙari wajen wanda muka yi amfani da shi muka gwada yayi. To sai dai dolen dole wani ya fi wani ijaba, wani ya fi wani sanin ya zai ya marerece gaban Allah wajen roƙo. Amma dai ina ba mutane shawara da tasrifi da kowane irin takarda tana buƙatar ka mai da hankali. Gaskiya lazimi ba zai yiwu da waya a hannu ana wani mu'amala ko ana ɗaukar kira ko ana a duba YouTube a duba kaza wai dan mutum kada ya bacci ba. A'a, kai haƙuri, shi ma bacci na daga cikin ibada a cikin lazimi. Inda duk ka tashi da ka irin daga inda ka nutsu cewar yanzu haka ina guri kaza, to insha Allah kawai sai ka ɗora. Ƙaddara ka yi 300, sai ka ƙaddara cewa ina ganin ni fa na haƙiƙin ce na yi 600, sai ka ƙaddara zuciyarka ga kuɗin nan kana gani, wallahi sai ka ga Allah ya biya maka buƙata, wannan tasarifin ya tashi. To amma gaskiya irin yanayin yadda muke ɗaukar tasarifai yanzu, gaskiya za mu yi ta samun damuwa da su. Kuma tasarifan nan gaskiya ba kowanne ke tashi a gurin da yake da siminti ko tiles ba. Sannan sau da dama ma wasu tasarifan ba su ma tashi a gida na ginin bulan siminti. To amma dai duk waɗannan ba shine damuwar ba, ka haƙiƙanin cewar lalle lalle ga abun nan da nake, ga kuɗin nan ina gani, ga kuɗin nan zan ɗiba, ga yi kaza. Dole ne sai an samu wannan yaƙinin a cikin zuciyarka, sannan za ka ga abu ya tafi maka yadda kake so. Gaskiya mutanen da mun fi su yawan asararu, wallahi yaƙini da gaskata abun ya sa su suka fi mu. Sai ka ga duk abin da suka buga ya tashi, duk abin da suka buga ya tashi. Kuma da Allah a ƙarshe ina jan hankali, dan Allah mu dinga ƙoƙari muna sa takarda amana mai kyau dan Allah. Kuma duk abin da Allah ya hore mana kada mu rena, mu tura group, musamman in dai group ɗin da aka ba mu gudunmuwa, aka ba mu dama akan mu sa duk abin da muke so ne. To dan Allah duk abin da Allah ya hore mana mai ƙoƙari mu faɗaɗa wannan harka ta almajirci. Mu fa in ba mu gyara ta ba, ba wani mutum da zai zo ya gyara mana. Sannan idan aka zo aka same mu da abubuwa na banza na jabu, to fa abubuwan mu, ƴaƴan mu ba za su zo su samu wannan sabgar ba. Saboda haka da Allah mai ƙoƙari mu ba mu junan mu gudunmawa na abin da Allah ya hore mana na takarda, kada mu rena. In kuma mutum ya sa aka ga gyara, a bi shi private a faɗa mashi. In mutum aka kuskure al'amarin shi, kar ka ci mutuncin mutum a gurin, ka bi shi private ka nuna mashi abu kaza ɗin nan, abu kaza ɗin nan, ni ka ga yadda nawa yake, ko kuma dama haka abin nan yake. In kana da naka ka taimake shi ka bashi, ko kuma shi in yana da naka ya taimake ka ya tura ma. Musamman takardu da dama za ga an ciccire hudubobinsu, kawai hatimin ne zalla, wasu kuma an cire bayanansu, za ga hatimin ne zalla, wasu kuma za ga su nan bayanin daban, hatimin yana nuna wani abu shi ma daban. Haka da Allah mu taimaki junanmu, mu ɗaukaka darajar mu'amalar da Allah ya ajiye mu, dan 'ya'yanmu su zo su same ta da daraja insha Allah. Da ƙarshe ina mana fatan alkhairi, kuma da abubuwan da za mu yi Allah ya sa mu tafi cikin nasara da jin daɗin rayuwa. Mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake mana laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai.